Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da fara haɗuwa da ni a sabon labarin da zan fara karanta muku. Wato, Sanadin Uban Miji, littafin da Lady J Diamond ta wallafa muku. Ni kuma Jamila Ali Baba zan karanta muku. Sanadin Uban Miji littafi ne wanda ya ƙunshi cakwakiyar soyayya, cin zarafi, cin amana da kuma mulkin kama karya. Bari mu tsunduma cikin shirin namu kai tsaye. Bismillahi Rahmanir Rahim. Sanadin Uban Miji. Kashi na ɗaya. A wani gari mai suna Malamawa, dagacin garin na zaune da fadawarsa. Kai da ganin dagacin, ka san baya cikin farin ciki da annashuwa. Da ka dubi fuskarsa, za ka ga bakin ciki karara ya bayyana, ya yi jigum yana sauraron su. A cikin fadawan dagacin, wani ya tashi ya miƙe tsaye, ya ce, "Ya mai martaba, mu ba za mu juri ganin Yarima yana shiga cikin gari yana zubar maka da mutunci ba. A matsayinsa na mai jiran wannan kujera gobe, kamata a ce ai shi ma idan ya gani talakawan gari suna yin abin da bai dace ba, shi ne ya kamata ya yi musu hukunci don sasanta su. Amma ka duba fa ka gani yadda Yarima yake aikatawa, kullum laifin safe daban, na rana daban." Bafadan ya ce, "Kenan haka za mu zuba mishi ido ya ci gaba da abin da yake yi?" Dagacin ya ɗaga ido ya kalle shi cikin fushi, ya gyaɗa kansa. Sauran dattijawan fadan suka amsa suka ce, "Sarkin gida, wannan maganan da kake faɗa haka yake, mu ma muna jin takaicin abin da Yarima yake aikatawa." Shi kuma Yarima ya shawo kwana zai zo gida, sai ya ji ana tattaunawa a fada a kan shi. Daga nan Yarima Hadi sai ya ja baya, ya yi tiris yana jin su. Suka gama duk maganganun da za su faɗa a kan shi. Ganin fadawan a tattare suna zaune suna tattaunawa a kan shi, Yarima ya fara zancen zuci, ya ce, "Yanzu in na wuce a tsakanin wannan mutanen, yadda suka zuga mai martaba, kirana zai yi a gabansu ya tsinka ni." Ya ce, "Kawai gara in haƙura da wankan nan da zan je in yi, in koma kasuwa." Nan take Yarima ya juya ya kama hanyarsa ta zuwa kasuwa. A hanyarsa ta zuwa kasuwa suka haɗu da wata, ta ce masa, "Ranka ya daɗe, barka da warhaka." Yarima Hadi ya ɗaga mata hannu, bai ce komai ba, sai da ya kara gaba kaɗan sai ya ce, "Zaurawan garin nan da 'yan matan garin nan kaɗai wallahi sun dami mutane." Yarima Hadi ya ce, "Kai, ni fa wallahi zaman ƙauyen nan ma ya ishe ni. Da dai zan samu daman da zan bar ƙauyen nan in shiga cikin birni, in yi rayuwata, in yi zamana, in manta da mutanen ƙauyen nan a rayuwata, da ni sai ya fi min sauƙi." Haka Yarima Hadi ya ce. Yarima Hadi ya ce, "Kai, Allah ga mu gare ka, ni dai ka nema min mafita in samu in bar wannan ƙauyen." Yarima ya ƙarasa can cikin kasuwar Ladin, ya samu wata inuwar bishiya ya zauna. A gefen shi Yarima Hadin da wasu mutane guda huɗu su ma suna zaune, suna ta zancen su. Sai wata mai fura ta zo, ta durƙusa a gaban Yarima Hadi cikin ladabi da biyayya, ta ce da shi, "Barkanka dai, ranka ya daɗe." Cikin girmamawa ta kalle shi ta yi masa wannan magana, ta ce, "Ranka ya daɗe, ko za ka sha fura?" Yarima da juyowarsa ya kalle ta, ya ce, "Ku dai matan garin nan wallahi mayu ne ku. A gida ban huta ba, na zo nan kasuwa ma don na huta. Gashi nan ma kin biyo ni kina takura min." Cikin tsawa da izza ya yi mata magana. Nan take ita ko ta ji tsoro, ta tashi ta ba shi guri. Su kuma mutane huɗun nan na gefensa sai suka fashe da dariya. Ita kuma mai furar da ta miƙe tsaye sai ta juya ta kalli mutane huɗun. Jikinta ya yi sanyi duba da yadda suke mata dariya. Ta sake juyawa ta kama hanyarta ta tafiya. Sai mutane suka ce mata, "Ke mai fura, ki kawo fura." Mai furar sai ta juya ta zo kusa da su, duk gwiwowinta ba ƙarfi, jikinta ya yi sanyi.
Sai ta aje furar, sai ta ce, "Na nawa za a dama muku?" Sai suka ce, "Ke kuma mai fura, wannan yaron da yake miki tsawa matashin shi wane ne?" Mai furar ta ce, "Ku bar dai zancen nan haka, shi Yarima Hadi ba haƙuri ne da shi ba. Yanzu in ya ji ina gaya muku wane ne ma shi, sai ya zo ya ci min mutunci." Sai suka ce, "Au, Yarima ne ma shi?" Ta ce masu, "Ƙwarai kuwa, shi wannan da kuke gani ɗan dagacin garin nan ne." Mai furar ta sake tambayar su, ta ce, "Amma ku ɗin nan baki ne ko?" Suka ce, "Ba shakka baki ne mu, mu direbobin tirela ne. Yanzu ma abin da ya kawo mu zuwa garin nan, mun zo ne mu yi lodin shanu." Sai mai furar ta ɗaga ido ta kalle su, ta ce, "To sannunku da zuwa bakinmu." Sai suka ce mata, "Yauwa." A nan take ɗaya daga cikinsu mai suna Alhaji Muhammadu sai ya kalli ɗaya daga cikinsu sai ya ce, "Baba, ina gani fa wannan yaron ya dace da ni." Ɗayan ya ce, "Kamar yaya ya dace da kai?" Alhaji Muhammadin ya ce, "Ka san fa halin yaran motocin nan namu, da ka ɗauki yaron motanka ka kai shi ka nuna mishi inda ka ajiye bebinka, shi yake zagayawa ya ci amanarka, ya nuna mata sabon jini ne shi." Alhaji Muhammadu ya ce, "Ka san 'yan matan nan na yanzu sun fi gane soyayya da sabon jini a kan mu tsofi." Alhaji Muhammadu ya ce, "Tunda ka san mu dai mun sha ruwa." Sai abokin Alhaji Muhammadin ya kalli Alhaji Muhammadu ya fashe da dariya. Sai ya ce cikin wasa, "Mutumina, to mu yi kara'i mana. Kawai mutumina mu fara sa matsatsin kaya. Daga nan duk wata bebi da ta ganmu sai ta kware mana." Sai ɗaya daga cikinsu ya ce, "Don Allah, kai kafiya shirmai, ka bar wannan zancen haka, mu dawo dai kan abin da yake faɗa." Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Yanzu Alhaji Muhammadu, kana nufin za ka sauke yaron motar naka kenan ka ɗauki wannan?" Alhaji Muhammadin ya ce, "Tabbas wannan shi ya fi dacewa da ni. Kana gani fa a matsayinsa na bakauye ma baya sauraron mata. Ji yanda yake wa wannan mai furar tsawa. Da ganin wannan yaron yana cikin damuwa, da alamu akwai abin da yake damunsa, ba matan ne a gaban shi ba. Kaga kuwa idan na ɗauke shi salin alin rabbana zan ke tura shi wajen budurwata da saƙon da zai kai mata ba tare da ya ci amanata ba." Ɗaya daga cikinsu ya kalli Alhaji Muhammadin ya ce, "Mutumina, har yanzu fa kanka yana ja, duk da jikinka da fuskarka sun nuna girma, amma kwakwalwar kanka ta yara ce." Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Alhaji Muhammadu, kawai ba sai mun yi kasa a gwiwa ba. Tun daga ka ga yaron nan, me zai hana ka kirawo shi, mu ji ta bakin shi?" Alhaji Muhammadu ya ce, "Gaskiya wannan haka ya fi dacewa, abokina." Alhaji Muhammadin ya ɗaga murya ya ce, "Ɗan saurayi." Ya kara cewa, "Ɗan saurayi, jimana." Shi kuma Yarima Hadi bai ma san Alhaji Muhammadin da shi yake ba. Ya kara kiransa, ya ga dai bai juyo ba balle ya amsa. Sai ya ce wa mai furar, "Don Allah mai fura, ko za ki tashi ki je ki kirawo min shi?" Mai fura cikin alamun tashin hankali da firgici ta ce, "Wa, don Allah ka rufa min asiri, ba zan iya ba ranka ya daɗe. Kuma don Allah kar ka kalli hakan ka ga kamar na rena ka ne, a'a, ka isa ka aike ni. Shi Yarima Hadin ne wallahi bai da daɗin sha'ani, a gabanka kana ganin wulakancin da ya min." Sai Alhaji Muhammadin ya tashi da kansa ya tattaki ya je gurin Yarima Hadi. Da karasowarsa gurin Yarima Hadin ya mika masa hannu ya ce, "Salamu alaikum." Da ya mika Yarima Hadi hannu, shi kuma Yarima ya ɗaga fuskarsa zuwa sama ya kalli Alhaji Muhammadin, ya yi jim kaɗan yana kallonsa. Shi ma sai ya ɗauki hannunsa ya mika wa Alhaji Muhammadin, suka haɗa hannunsu. Yarima ya ce, "Amin wa alaikumussalam."
Yarima ya tambayi Alhaji Muhammadu ya ce, "Malam, lafiya dai?" Sai Alhaji Muhammadu ya ce, "Lafiyar ce ta kawo haka, ɗan saurayi."